Ko ba mutum ya faɗa wa mahaifinsa irin wannan maganar, ya ce babansa ma yana wa yara ƙanana kaza, ai an zage ka, an ci mutunci ka, kila kotu ce za ta raba ka da wannan mutumin. Ballantana shugaban halitta Annabi Muhammadu. Yau da iyayenmu, Allah ya kiyaye, iyayenmu su suka koya mana san manzon Allah, Allah ya kiyaye, za su yi wani abu na rashin ladabi ga manzon Allah, ai ba wanda zai ji fa. Mu za mu shaƙe kayan mu a gida, mu je mu ce ya mutu, mu binne kayan mu. Ko binne shi ma ba za mu yi ba. Daga ranar mun ja layi da su. Kowaye, duk yanda muke da mutum ya taɓa alfarman manzon Allah, mun ja layi da shi. Ai manzon Allah ne ya haɗa mu, sallallahu alaihi wasallam. Ba magana izala ka fa fahimta, ba fa magana fa izala da Tijjaniya ake anan ba fa. Su fa 'yan izalan nan sun kai, kaji da kunnen ka ta iya yiwa kaji sun zagi Shehu Ibrahim, kaji sun zagi Shehu Tijjani, sun kafarta mu, sun kai mu huta, sun ce kaza. Wajen wani kotu muka kai su kara? A duk mun haƙura da wannan saboda wani abu ne na rayuwa. Amma manzon Allah jallayi ne. Yau da za su yi mana alfarma su ci gaba da zagin Shehu Tijjani da suke yi, su ci gaba da zagin Shehu Ibrahim da suke yi, su ci gaba da zagin iyayenmu da suke yi. Alhamdulillah, duk wanda yake social media zai ga wani clip na yawo na Malam Abdulwahab Abdallah, yana yawo a social media, wata magana da bai cancanci a maimaita ta ba, domin maimaita sabo to shi ma sabo ne. Banda lalura, to ita kanta wannan hira ba ma'ana a ce a zo a yi ta, to amma sai ta zama lalura ce, to shine dalilin da yasa za a yi ta. Akwai ƙungiyoyi guda huɗu wanda muka yi haɗaka domin gabatar da wannan ƙorafin. Na farko akwai ƙungiyar Ashabul Yamin, akwai Fitiyanu Sadiqin, akwai Inuwar Samarin Faida, akwai Majama'u Ansarul Haq. Muka yi haɗaka muka rubuta takardar ƙorafi zuwa ga Majalisar Shura ta Jihar Kano, duba da mun ga mai girma gwamnan jihar Kano ita wannan majalisa ya bawa wani ƙorafi da aka kai makamancin irin wannan akan rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wasu masoya suke ganin cewa rashin ladabi ne, domin su ba shi shawara. To sai muka ga wannan tunani ne mai kyau, kuma abu ne wanda ya kamata ya zamto cewa an kawo ƙarshen duka irin wannan matsalolin, domin babu shakka alfarmar manzala sallallahu alaihi wasallam ita ce farko wanda ya kamata musulmi ya kiyaye. Domin idan ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. To kaga kenan tare suke. Har Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari kawai. To wannan shine kima da daraja ta manzon Allah. To sai muka ga wasu maganganu, musamman abin bakin cikin, abin damuwa, maganganun suna da sunan karatu. To me zai hana mu ma mu ɗauko wancan gabar, mu ma mu rubuta ƙorafinmu mu kai wa Majalisa Shura ta Jihar Kano domin ta haɗa da wancan ta maganta matsalar baki ɗaya? To wannan shine babban a dunkule dalilin da ya sa muka kai wannan ƙorafi namu zuwa ga Majalisar Shura ta Jihar Kano.
Wasu a ce me a cikin ƙorafin da kuke ganin wannan malamin ya yi kuskure, kuma wani malami ne?
To kamar da na faɗa, sunan shi Malam Abdulwahab Abdallah, wanda zaka ji 'yan izala suna ce masa Imamu Ahlus Sunna, kusan da wannan suna aka fi saninsa ko. To abin da ke cikin wannan takardar, domin a takardar, bayan takardar mun haɗa da shi kan shi bidiyon da ya magana, muka sa a memory, muka yi submitted ɗinsu zuwa ga sakataren shura. Abin da ke cikin takardar shine kira ga gwamnatin jihar Kano akan cewa ga wata matsala ita ma wacce take ta zamto cewa rashin ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata ya zamto cewa Majalisar Shura ta hada da wannan shawarar da za ta ba gwamna, shi ma idan ta tabbata rashin ladabi ne to a hukunta shi. Domin abin damuwar da sunan karatu, yau da a ce wanda ba musulmi ba ne ya irin wannan maganar, da yanzu garin nan ya gobare.
Maganar ta yi muni da yawa ne?
Ta yi muni da yawa, ba ma'ana a maimaita ta ne, shi yasa ba zan maimaita maka ita ba. Ba ma'ana. Yau da kamar yau a ce 1 bisa 10 wannan maganar da Malam Abdulwahab ya faɗa, yau a ce da 1 bisa 10 wannan maganar wanda ba musulmi ya faɗa ba, wallahi da tuni ya daɗe a lahira, domin al'umma ba za su iya bari ba. To amma inda damuwa take, sai aka ce da sunan karatu, mu almajirai ne. Shin wannan karatun ne da gaske ko ba karatu ne da gaske? Ai shine muke so a tantance mana. Idan karatu ne, To shi kenan, ba mu da wata magana akai. Kila ta zama to a yau malamin bayani, to kai wannan abin da ka faɗa ba haka ake faɗi ba, kai ladabi wajen faɗi. Idan ba karatu ba ne, to dama haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mun ji malamai suna faɗin cewa haƙƙin mazala sallallahu alaihi wasallam ba maganar afuwa. Ko ka tuba ko baka tuba ba, sai an ma hukunci, ba a buƙatar tubanka.
Dama sai a ce idan karatu ne, ladabin da aka bi aka yi maganar ne bai ba, ko kuma karatun ne gaba ɗaya ko ba ku gamsu da shi ba?
Eh to, ai ba zai ma yi karatu ba ne akar makalla. Ai idan ka ɗauko shi fa, wani malami ya ka faɗi, Mazala sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa i hankali ya ce a'a ba, bai taɓa cewa a'a ba hankali ya ce eh. Mazala sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa da wani abu wanda wannan abin zaka ga ya saba da tunanin ɗan adam, bai taɓa zuwa da shi ba. In dai mutum mai hankali ne, duk abin da mazala ya zo da shi sai kaga ya dace da hankali. To maganar da aka faɗa ta iya yiwa duk wanda yake kallo na ko yake saurare na ta iya ya zo wannan abun. To idan ya ji shi, to ya auna wannan abin da aka faɗa, shin ya dace yau ko ba mutum ya faɗa wa mahaifinsa irin wannan maganar, ya ce babansa ma yana wa yara ƙanana kaza, ai an zage ka, an ci mutunci ka, kila kotu ce za ta raba ka da wannan mutumin. Ballantana shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine rumfar, shine inuwar, shine madogarar, shine matserar, shine abin alfaharin Allah abin ƙasa baki ɗaya.
Amma akar makalla, ku daga Tijjaniya, idan aka ga kullum ƙorafinku ya fi karkata kan mabiya ƙungiya ta Izala, sai a ce ƙorafinku akwai dai ko dai akwai wani rashin fahimtar juna tsakaninku da Izala, ko kuma a'a akwai son rai, tunda ba a ji kun gabatar da makamancin wannan ƙorafi ko kuna gabatarwa a kan malaman ku ba. A baya misali akwai Malam Nazifi Alkarmawi da muka ji wani ɗan jarida ya gabatar da ƙorafi a kansa. Me yasa kun fi kallon laifuka na malaman Izala maimakon hadda naku, tunda magana ake ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To ai idan ka ce, kafin in baka magana kan Sheikh Ma Nazifi Alkarmawi, ai idan ka ce ba ma yin magana akan wanda suke yi rashin ladabi a cikin mutanenmu 'yan Tijjaniya, to kamar kila sai in ce to ko baka sani ba ne kila. To in baka sani ba, to bari mu faɗa ma. A jihar Kano an sami wanda yake da'awar ɗan Tijjaniya ne shi, ana ce masa Aminu Sharif ne. Mu almajiran Shehu Tijjani, ya gudu ya bagari, mu muka kamo shi, muka kai shi kotu, muka ɗau lauya, alƙalin ɗan Tijjaniya, lauyan da ya shari'ar ɗan Tijjaniya, aka zartar masa da hukuncin kisa. Babu wani ɗan Tijjaniya da ya fito ya ce Allah wadai. Kuma mu muka kai shi kotu, mu ne muka tsaya kai da fata sai da aka hukunta shi. Ai sannan akwai wani masu til, shi ma ba zan iya riƙe sunansa ba, wanda ina kyauta zaton har gidan mahaifinsa ma an rushe a lokacin, wanda shi ma ya gudu, mu muka kamo shi da kanmu, muka kai shi kotu, aka hukunta shi, kuma har yanzu ba mai nadama ba. Yau da iyayenmu, Allah ya kiyaye, iyayenmu su suka koya mana san manzan Allah, Allah ya kiyaye, za su yi wani abu na rashin ladabi ga manzala, ai ba wanda zai ji ma. Mu za mu shaƙe kayan mu a gida, mu je mu ce ya mutu, mu binne kayan mu, ko binne shi ma ba za mu yi ba. Daga ranar mun ja layi da su kowaye. Magana da Sheikh Ma Nazifi Alkarmawi da kake magana akai, Sheikh Ma Nazifi Alkarmawi, mun ji malamai da yawa sun yi maganganu akan abin da ya ci, cewar yana magana ne akan mafarki. Shi ko magana ne akan mafarki, duk da ni ba malami ba ne, kuma ni ba malamin fassara mafarki ba ne. To na ji malamai da yawa sun yi maganganu da sharhi mai tsawo akan abin da ya shafi mafarki. Shi kuma ilimi ai ba ƙarya ba ne. Saboda haka sun yi maganganu, wannan maganganun dalilin da ya sa kenan ba mu kai ƙorafinmu akan shi ba. Saboda haka tunda wani ya wakilci mutane shi ma ya kai, ba mu ce ya yi laifi ba. Iyaka hukuma ta bincika wannan abun kamar da mu muka kai hukuma. In ta tabbata laifi ne, ni na yi imani shi ma Nazifi Alkarmawi shi zai kai kansa ma hukunta shi. Na tabbatar da wannan domin na gamsu, na yarda masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ko mutum ya yi zamiya a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a tuna da masoyi ne, sai an hukunta shi. Saboda haka kamar yadda na faɗa maka, ko iyayenmu ne, muna da yaƙinin ma ba za su yi ba wallahi. Ko iyayenmu ne, Ko 'ya'yanmu ne, ko matanmu ne, ko danginmu ne, duk yanda muke da mutum ya taɓa alfarmar manzon Allah, mun ja layi da shi. Ai manzon Allah ne ya haɗa mu sallallahu alaihi wasallam. Ba magana izala ka fa fahimta ba, fa magana fa izala da Tijjaniya ake anan ba fa. Su fa 'yan izalan nan sun kai kaji da kunnen ka ta iya yiwa kaji sun zagi Shehu Ibrahim, kaji sun zagi Shehu Tijjani, sun kafarta mu, sun kai mu huta, sun ce kaza. Wajen wani kotu muka kai su kara? A duk mun haƙura da wannan saboda wani abu ne na rayuwa, amma manzon Allah jallayi ne. Yau da za su yi mana alfarma su ci gaba da zagin Shehu Tijjani da suke yi, su ci gaba da zagin Shehu Ibrahim da suke yi, su ci gaba da zagin iyayenmu da suke yi, wallahi duk za mu haƙura.
Amma sun ce kalmar nan da kuke jifan su ba sa jin daɗin ta.
Wace?
Gara ma ku cire su daga musulunci da ku ce su maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kuke jifan su da ita bayan sun ce sun fi ku son ma'aiki saboda sun fi ku aikata koyarwarsa aikace?
Da Allah in tambaye ka, da wanda ya iya bada kuɗinsa akan abu da wanda ya ce ba zai bada kuɗi akan abu ba, da Allah wa za a ce ya fi ƙaunar wannan abu? Tambaye ka nake, sai ka ban amsa. Ina jin ka. Amsa zaka bani, ba kada kai zaka yi ba.
Sauraro ne za su baka ai.
To masu sauraro, ku bani amsa. Da wanda ya ce yana son abu da wanda ya bada kuɗi a bashi wannan abun, wane ne a ala za a ce ya fi son wannan abun? Yan Tijjaniya kuɗi suke kashewa, shekara muke muna tara kuɗi don mu maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke a wajen maulidin nan, duk da akwai yan izalan da ni na kan musu uzuri wallahi, domin ba zai yi ka ga an hasko wasu mutane suna tsalle suna rawa, an cakuɗe maza da mata, a ce maulidi ake yi, ka gamsu a ce wannan shine maulidi kuma zuciyarka ta karɓa ba, na wasu uzuri. Amma mu abin da muke cewa maulidi, ka je yan mota, ka je gidajen shehunan nan ba kiɗin Tijjaniya, ka ga yadda ake maulidi tun daga farkon dare har zuwa wayewar gari. Za a yi saukokin Alkur'ani hadiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi zikiri, za a yi hailala, za a yi salati, duk ga hadiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, labarinsa da tarihinsa da ɗabi'unsa da halayensa da yaƙe-yaƙensa da kyakkyawar ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma tun daga farkon wani daren har gari ya waye, ci ake yi, sha ake yi, saboda duk a gama wannan a ce an yi wannan abin ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya zo ce wannan abin da kuke haramun ne, dole mu ce maƙiyi ne. Amma idan mutum ya san haƙiƙanin maulidi, yanda muke maulidi a gidajen shehunanmu, ya ce wannan abun ba kyau, to shi muke ce maƙiyin manzon Allah. Wanda kuma yake kallon wancan kiɗe-kiɗen da rairayen ana cashewa maza da mata ya ce ba kyau, to mu muna tare da shi ba kyau.
Kuna ganin ya iya maulidi kawai kuka samu saɓanin fahimta da su?
A komai mun samu saɓani.
To ya aka yi haka kuma
Ai shi ɗan izala idan yana faɗa maka irin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ba irin naka bane.
To.
Shi ai ɗan izala in ya ɗan annabinsa, wa iyaz billah, kamar ni ne kace ina fitsari a tsaye, to haka suke faɗin annabinsu yake yi. Iyayen annabinsu kamar yadda suke faɗa yana wuta, mu ko mun san iyayen annabinmu sallallahu alaihi wasallam masu tsarki ne. Kamar yadda suke faɗa a wajensu annabinsu irin nasu yadda suke faɗa yana da kwarkwata, mu ko namu mun san mai tsarki ne, ɗahirin maɗahirin ne shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai tsarki ne shi, abin tsarkakewa. Idan suna faɗin irin annabinsu cewa daidai yake da kowa, mu ko mun san annabinmu ba daidai yake da kowa ba, annabinmu shine sama da kowa sallallahu alaihi wasallam. Idan suna faɗin komai na annabin, sai ka ji ba irin naka bane. Ina fatan ka fahimce ni, sai ka ji ba irin naka bane ba.
Suka ce kamar tauhidi suke so su riƙa.
To aka maka Allah, tauhidi zaka raba shi da manzon Allah ne? Ai ba za su rabu ba da Allah da manzon. Ai in ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu rasulullah, to shine tauhidin, shine tauhidin. Babu wani tauhidi da zaka cire manzon Allah ka ce ba tauhidi, ka ce kai kadaita tauhidi, ba zai yi ba. Sunayen Allah baki ɗaya ya arawa manzon Allah banda la ilaha illallah.
Ku 'yan faira wasu suna zargin cewa in kuka tashi ma ku komai ma Allah kuke mai da shi. Amma me gaskiyar wannan zargi?
A'udhu billah, ma'azallah, azanallahu ajarana. Duk gidajen yan faira irina da gidajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya duka yan faira ne, ƙofar gidajen su nan ne masallacin su. To ake bautawa anan? Eh, wa ake bautawa anan? Wani ake bautawa ko wani Allah ake bautawa? Ai kamar yanda Kiristoci suka ce Allah uku ne, wasu daga cikinsu aka ce, kamar yadda wasu suka kira wasu annabawa, Annabi Isa Allah ne. To idan wasu ma daga cikin wanda suke da'awa sun ce wani Allah ne ko komai Allah ne, to wannan tsakaninsu ne su da Allah. Amma mu 'yan faira, abin da ake cewa faira shine sallah akan lokaci.
Azumi, zaka in kana da iko, hajji in kana da iko, bin iyaye, sallah biyar a lokan lokaci, taimako, sadaka, kyautatawa al'umma, ka riƙe ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine faira. Ka duba ɗabi'ar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ai idan ka ce faira, waye shugaban faira baki ɗaya? Ai Shehu Ibrahim shine baban faira ko? To har ya rubuta littafi Jawahir Rasail. A wani littafi Jawahir Rasail, wanda aka haɗa wasiƙun Shehu Ibrahim da maganganunsa baki ɗaya, ya barranta kansa ga wanda suke ce komai Allah ne. Ce Allah ka shaida wa'annan mutanen ba ni ba su, ba ruwana da su. Ni dai banda annabi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, banda ɗariƙa sai ɗariƙar Tijaniya, banda mazhaba sai Malikiya. Saboda haka su nake bi. Allah ka shaida ni bawan Allah ne, kuma ba wanda nake so nake ƙauna sai Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
To akar makalla, muna godiya. Ƙarshe, mai kiranka ga kwamitin shura kan wancan ƙorafi da kuka gabatar a gabansu?
To kiran da muke wa shura, wato ai shura ce ma an raina ta, akar makalla.
To ya aka yi haka?
To ai ban da raini, shura za ta ce a dakatar da magana akan wannan issue, a zo a ce bata isa ba? To ai raini ne.
To mun ji wasu ɓangaren naku ma sun kai su ƙara ma gaba ɗaya har da gwamnati.
Haka ya kamata a yi.
To kai ma kana goyon baya?
Har da ni a cikin ƙaran ma. Haka ya kamata ai, don mu hutar da wanda yake cewa yau magana tana gaban shura, kawai sai wani mutum ake kallon shi a cikin ƙungiyar Izala babba ne a ƙasa, sai ya fito yana wa gwamnati barazana cewa idan ta ce za ta kama wane akan magana kaza, wanda wannan magana ita ce aƙida su, shine halinsu, duk suna tare da shi a kai, saboda haka ba su da inda za a aje su. To yanzu banda abinka, ala gafarta mala, yanzu a Kano ka manta yadda ake takuta hane, yadda Muhammadawa suke fitowa? Ka manta mutanen Kano yadda suke da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kai ni fa duk yadda nake da mutum, ko shari aka yi ma aka ce ka taɓa alfarman manzon Allah, na ja malayi. Ko shari aka yi ma, balantana a ce wai magana ha haɗa ta aka yi. Wani irin zindiki ne kai? Wani irin sakare ne kai? Ha a ɗaɗɗako magana ka, a ɗauko can, a ɗauko can, a ɗauko can, a hahaɗa ta zama rashin ladabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani irin mahaukaci ne kai? To saboda haka da sirri, kaga wannan magana tana gaban shura, kaga sun raina ta. To me zai hana sai a ce to a huta da shura duka, a kai magana nan kotu? Ai kotu ita ce uwa, ita ce uba.
To amma yanzu kuka gabatar da shura wannan korafin naku kuma kun kai su ƙara?
A to ai before mu a kai kotu ne yasa muka kai shura. Ai ina ji duka majiya ne aka kai magana kotu ai ko? To saboda haka shura kamar sun raina ta. Mu ko mun san, domin duk wanda yake cikin malamai a shura ba wanda ba su fito sun zaga ba. Ba wanda ba su fito sun zaga ba, a ciki har da Sheikh Abdullahi Uwaisu. Sheikh Abdullahi Uwaisu nan, na rantse da Allah, da Najeriya da duniya an san darajar ilimi, a ce ilimi ne ke jagora, ilimin addinin Musulunci ne yake jagorantar Najeriya ko duniya, Sheikh Abdullahi Uwaisu wallahi sai mai jiniya. To muna kira ga majalisar shura su yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri, Allah kuka nufa. Duk abin da kuka yi ɗin nan, to Allah zai sa muku wannan aiki a mizaninku. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ne ya jarabce ka da wannan musifa a lokacinka. Amma abin da nake so in gaya maka, ai kafin kai an yi irin wannan a baya. To wani irin mataki na bayan ka ya ɗauka? To kai ma sai ka ɗau irin wannan matakin, domin shi Allah da manzan Allah idan kai masa biki, to shi kenan Allah zai biya ka wannan bikin da kai masa. Ba fatan mu tozarta wani malamin Izala ba, ba fatan mu tozarta duk wani malami a duniya ba, kai duk musulmi ma ordinary, ban tana a ce malami, ba fatan mu tozarta shi ba. A'a, haƙƙin mazala a kiyaye. Idan an ce wannan magana karatu ne, ana iya faɗin sa, akwai shi a cikin littafi, to shi kenan, to a faɗa maka yadda ake faɗa. Ai mu a kunna mu a wajenka muka ji, mu ba mu kai mu buɗe littafi mu gani ba. A'a, a wajenka muka ji, to a daina faɗa mana.